Sheikh Muhammad Awal, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya taimake shi. Cikin maganganun Sheikh duka ba wani ta'aliki zai wa zan yi ba, amma maganan da ya ce ya karbo shi wurin imaminmu Sheikh Umar Imam, alam naj'al al-arda kifata ahya'an wa amwata, wannan kadai ya ishe mu mu yi tunani cikin wannan aya, mu yi tunani cikin sosai saboda mu yi mu ci maguri da muke nema a cikin rayuwa. Yanzu za mu kira wannan bawan Allah da Sheikh Muhammad Awal ya yi batun shi, shine Sheikh Dr. Muhammad Said, falyatafaddal mashkuran ma'jura. نعم، تفضل يا شيخ.
أنت ستترجم؟
نعم، سأترجم، لا بأس.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
تقرب إلى الميكروفون. نعم.
بعد ذلك عيدكم مبارك، كل عام وأنتم بخير. لا زلنا في هذا شهر شوال وهو شهر الخير وشهر العيد.
Ina muku barka da sallah, kuma yana ce mana kamar har yanzu muna cikin kwanakin Idi, yasa yana muku barka da sallah, barka da sallah.
ثم أما بعد، فالحمد لله حمد الشاكرين حمد الذاكرين، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات.
Ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangijin da ake gode masa, masu godiya suke gode masa. Ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imominsa duka ya cika baki daya.
القائل في محكم كتابه العزيز: وتعاونوا على البر والتقوى.
Allah madaukakin sarki na ba mu labari cikin Alkur'ani wai mu taimaki juna kan nagarta.
والصلاة والسلام على خير خلق الله، خير من وطأ التراب، خير من وطأت قدماه التراب،
Bayan haka ya yi salati zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mafi kafan da ya taka kasa.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، واللهم اجعلنا منهم يا رب العرش العظيم.
Bayan ya yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da wanda suka bi Annabi, sai Allah ya sa mu cikin waɗannan mutane mabiyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
والقائل صلى الله عليه وسلم: المؤمن القوي خير من المؤمن الضعيف.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cikin hadisi wai mumini wanda ke da karfi ya fi wanda ke da rauni, raunannen mumini.
وأعلم أنكم تعلمون أنه عندما يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: المؤمن القوي خير من المؤمن الضعيف، لا يعني أن ذو الجسم القوي والبنية القوية هو خير من ذو الجسم الأضعف، وإنما قوة أول حاجة العقيدة، والذي تكلم فيها الشيخ، العقيدة، العقيدة، العقيدة.
Wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar mumini mai karfi ya fi raunannen mumini, ba yana nufi karfin jiki ba, a'a, innama yana nufi farko imani. Ya kamata mu rike aqidanmu, mu rike imaninmu da kyau.
ثم قوة العلم والمال وغير ذلك من القوى التي مغروسة في بني البشر منذ خلقهم الله.
Bayan mutum na da karfi cikin aƙida, ana neman kuma karfi a bangaren ilimi da a bangaren dukiya.
وتعلمون جميعا، قبل أن أبدأ بالمعلومة هذه أشكر من كان له السبب، أشكر بأنه بفضل الله ثم بسببه وقفت على هذه المنصة وتعرفت على إمامنا الشيخ الجليل الشيخ عمر إبراهيم، إمام أهل السنة والجماعة، فله الشكر الجزيل أخي الكريم الشيخ محمد عبد الله الحافظ.
Na'am, wai bayan wai kafin ya ci gaba da magana, farko yana gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan haka, bayan ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya sa da ikon Allah subhanahu wa ta'ala yake tsaye gaban mu yau, har kuma ya sa ya gane imamin mu shugaban Ahlus Sunna wal Jama'a shine Sheikh Muhammad Awal Hafiz. Ina gode masa da irin kokarin da yi har ya zo sai a nan yau ya san Imam Ahlus Sunna wal Jama'a.
ثم سأبدأ معكم بالكليمات التي أريد أن أشارككم فيها في هذه الليلة.
Wai yanzu zai soma maganganun da yake so ya yi magana a cikin wanga dare mai albarka, zai soma da shi kenan.
تعلمون أنه عندما خلق الله سبحانه وتعالى أبينا آدم، خلقه كان بإمكانه يقول كن فيكون، وهو أمره كن فيكون، ولكن ربنا سبحانه وتعالى جعل لخلقه سبب الطين.
Na lokacin da Allah madaukakin sarki zai halicci Annabi Adam, ya yi ce masa kun, she abin ya kasance, kasance shi kasance, amma ba haka yi ba, inda ma ya sa mahalittarsa sababi shine laka.
وتعلمون كيف خلق الله أمنا آدم، أمنا حواء من ضلعه عليه السلام.
Haka kuma kusan yadda Allah ya halicci Nana Hawa, ya halicce ta ne a jikin hakarkarin Annabi Adam alaihi salam.
ثم كيف أرسل الله سبحانه وتعالى رسولا لينفخ في مريم العذراء ليكون سيدنا عيسى عليه السلام.
Haka kuma Allah ya aiki mala'ika ya zo ya fura iska a cikin hannun Maryam saboda a haifi Annabi Isa alaihi salam.
الذي أريد أن أصل إليه أن لكل شيء سببا.
Abinda inda muke so mu kai shine ina so mu faɗi muku kamar komai na da sababinsa.
ويتساءلون الكثير لماذا الكنائس وصلت ميزانيتها إلى المليارات في مصر الآن. قبل أيام كنت أقرأ أن ميزانية الكنائس المصرية فاقت تقريبا 40 مليار دولار.
Wai me yasa ake tambaya kamar abin budgetin churches nan yana da yawa sosai? Wai gabanin wani lokaci ya karanta budgetin churches in Misra ya kai 40 billion dollars.
ومصر دولة عربية إسلامية غالبيتها إسلامية، ما بالكم بالبلدان التي فيها غالبية لأصحاب الكنائس أو المسيحيين.
To wai Egypt kenan da musulunci na nan, musulunci ke da ƙarfi, amma budgetin su ya kai budgetin churches su ya kai $40 billion. To ina ga inda musulunci bai da ƙarfi?
ويتساءل آخرون لماذا إخوتنا في الدين، نقول إخوتنا لأنهم موحدين لله ورسوله، الشيعة لماذا هم أكثر ثراء وغناء من أهل السنة والجماعة؟
Wasu na tambaya kuma me yasa yan Shi'a su ma kudadensu ya fi kudaden Ahli Sunna yawa, suna sa kuɗi a cikin addinin su fiye da Ahli Sunna wal Jama'a.
تساءلت أيضا وبحثت فوجدنا أن الأمر في أمرين: المسيحيين في العشور يأخذون 10% من دخل كل فرد، العشور.
Da ya tambaya ya samu jawabi. Jawabi na farko shine su Nasara yan churches nan suna karɓan 10% hannun kowa.
والشيعة يأخذون الخمس، 5% من دخل الفرد يذهب إلى الحوزات، ما يسمى بالحوزات العلمية.
Haka yan Shi'a kuma su ma suna karɓan 5% hannun kowane ɗan Shi'a cikin aikin da yake yi.
ننتظر تسليم الجنرال.
أهلا وسهلا ومرحبا.
باللواء. هنا هنا هنا، مكان هنا جوار الشيخ، الشيخ محمد، جوار الشيخ، خلاص.
أهلا وسهلا، muna maka marhaba. أهلا وسهلا.
نعم، نكمل على بركة الله. الآن من هذا المنطلق أهل السنة والجماعة يعني في أهل السنة الزكاة مفروض عليهم الزكاة، وهي 2.5، ما يعادل 2.5 من أموالهم.
To Ahlus Sunna wal Jama'a su ba su da abin da suke karɓa da abin da suka dibe kan mutane, shi dai zakkan da Allah ya ce a karɓi hannun mutane, shi ma 2.5% ne cikin arzikin mai shi ma.
ولكن من يجمع الزكاة لابد أن تكون هناك دولة تجمع الزكاة.
Amma ya kamata akwai waɗanda aka ajiye su su tattara wannan zakka su kawo.
وعندما رأيت الأمر في جمهورية غانا ما شاء الله تعالى، رأيت أنه بلدا منفتح على الجميع، هو للمسلمين وهو للمسيحيين وهو لكل الناس، يتعايشون فيه كل بعقيدته وبمذهبه دون أن يمس، لأنه لا إكراه في الدين، يطبقون كلام الله الذي القائل لا إكراه في الدين.
Na'am, da na shigo Ghana, sai na zo na ga rayuwar da ake yi nan gari ne an buɗe garin, kowa na yin rayuwa cikin yadda ga dama, musulmai na nan, wanda ba musulmai ba, ana rayuwa tare ba wani matsala. Sai na ga yan Ghana suna tabbatar da maganar Allah, la ikraha fi din, ba a tilasta ma mutum ya yi addini wani.
فتساءلت وفكرت وتوصلنا بحمد الله مع أخي الكريم الشيخ محمد الحافظ، محمد عبد الله الحافظ، محمد الأول عبد الله الحافظ. وطبعا بعد ذلك اتجهنا إلى فضيلة الإمام الحاج عمر إبراهيم إمام أهل السنة والجماعة، جزاه الله خير، الذي بارك أن نصل إلى ما يسمى بمشاريع التضامن الإسلامي.
Haka kuma lokacin shi na zauna da dan wani Muhammad Awal Hafiz, ya za yi, ya za mu yi cikin wannan ka je ka bi nauyin Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, shi ma ya duba mashari tadamun Islami da ma da ya batun shi nan, sai shi ma ya sa albarka, ya ce abu mai kyau ne.
وهذه الفكرة لا تقوم على أخذ العشر كما هو المسيحيين، لا نأخذ العشر ولا الخمس كما هو في الشيعة، وإنما قائمة على
Na mu kuma ba za mu yi kamar yadda Nasara ke yi suke karɓar 10% hannun mutane ba, ba za mu yi kamar yadda yan Shi'a ke yi suna karɓar 5% ba, a.
قائمة على تنمية الأموال، لا نأخذ من لا مشاريع تضامن لا تأخذ منك، وإنما تنمي مالك بتجميع مبالغ صغيرة من أعداد كثيرة أو كبيرة لتتألف مبالغ كبيرة يمكن من خلالها الفعل وتنمية مشاريع تنمي المال ويستفيد الجميع كبيرا وصغيرا ونكون الجميع شركاء.
Haka shi wannan mashari'a tadamun Islami nan ba wai za a karɓi kuɗinka ba, a'a, za a doki hanyar da za a bar kuɗinka yayi yawa, a bar kuɗinka yayi riba, a sa kuɗinka yadda za a yi a yi kiwon kuɗinka yayi yawa sosai, kuma za a karɓi ne wasu ƙananan kudade ne a yi kiwon su har su girma, ba wai za a karɓi kuɗinka ba ne.
وما يجعلنا نثق بأن هذه الفكرة ستنجح هي أنه الرأسمالية الاشتراكية قد سقطت بسقوط الاتحاد السوفيتي، والرأسمالية على وشك الآن تتزعزع بهذه الحرب الأخيرة، والاقتصاد العالمي القادم في تغييرات عالمية، كل المفكرين ينبؤون أن هناك نظام عالمي جديد سيقوم اقتصاديا على النظام التكافلي أو التضامني أو الاقتصاد التكافلي أو التضامني.
Na muka duba da rusawan Russia ya bar akwai na bana ce mishi rasmaliya ya faɗi, wannan yadda ake karɓar kuɗaɗen mutane ake aiki da shi nan, wannan harkar na ya faɗi. Amma yanzu duniya duka baki ɗaya masu hankali duka sun hada hankulansu suka ce ba abin da zai tafiyar da kuɗaɗen mutane cikin musulunci shi dai abin da ya faɗi ga nizamun at-tadamun Islami.
وحتى نكون أصحاب المبادرة فسيكون انطلاق مشاريع التضامن الاجتماعي بإذن الله تعالى تنطلق إلى كل العالم من غانا بإذن الله تعالى.
Insha Allah, da ikon Allah, wanga ababen da za yi ga da masharai tadamun Islami ga ya soma daga Ghana, kuma zai je ne garukan musulunci duka baki ɗaya, amma daga Ghana za mu soma insha Allah, insha Allah, ku ce insha Allah, insha Allah.
وإن وقفت وأن أشرح هذه سأطيل عليكم، ولذلك أتوقع أن الوقت المخصص لي أوشك على النفاذ. لذلك اخترنا، لم نجد أفضل من هذه الليلة لنعلن فيها انطلاق مشاريع التضامن. ومن أراد، طبعا مكتوب، كل شيء مكتوب لدى أخي الأستاذ الشيخ محمد الأول، ويقرأ، ومن ثم أرجو أن يتضامن الجميع لجعل هذا الحلم وهذا المشروع واقعا ملموسا نعيشه جميعا ونستفيد منه جميعا، وهو سينتهي بمشروع كبير وهو مشروع بنك الشعب الإسلامي.
Abin da ya ce shine wai mashru' tadamun Islami ga bai samu inda za a bari ya soma ba, kuma inda za a fito a yi maganar shi, a yi ilani, a ce yau za mu soma wannan mashru shi wurin ga cikin masallacin ga mai albarka, kuma wanga dare mai albarka. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wanga dare mai albarka, kuma an rubuta komai yana hannu a Sheikh Muhammad Awal, ya yi magana shi insha Allah. Bayan za a yi wanga mashru ƙarshe ismul bank.
نعم.
البنك.
كيف؟
البنك، البنك.
البيت البنك، بنك الشعب الإسلامي.
البنك الشعب الإسلامي.
People Bank.
Insha Allah za a zo bayan an yi wanga aiki a kare, za a buɗe wani bank sunan shi Bank Sha'ab al-Islami, bank musulmai insha Allah ta'ala.
هذا الحلم، ولكن البدايات صغيرة، سنبدأ من الاحتياجات حتى الشخصية، ثم إلى الاحتياجات الكبيرة بإذن الله تعالى، إلى البنك الإسلامي.
حتى شركات الاتصالات، وكلنا شركاء في هذا المشاريع.
Na'am. Haka za mu soma insha Allah, ko za mu soma kadan kadan ne tun kasa har mu je sama, har mu shiga cikin networking da komai insha Allah ta'ala.
لذلك ألتمس من الشيخ الإمام عمر بن إبراهيم أن يعلن على بركة الله انطلاق مشاريع التضامن الإسلامي.
Wai zai nemi wurin imam ya yi magana kamar yau za soma wannan mashari'ar Tadamun Islami na insha Allah.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zan nemi wurin Sheikh ya yi magana na minti 2 kan wannan mashru'i insha Allah, kuma ya yi ma bakon mu sannu da zuwa.
Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Al'umman musulmai, da yake lokaci ba ta ba da dama, yanzu haka game da wannan mashari na at-tadamun al-islami, kamar da ya ba da bayani, duniya yanzu tana cikin girgiza. Akwai wani kudi da musulmai ke da shi a duniya, shine kudaden zakka da Ubangijin Allah ya sa ake karba. Waɗannan kudaden, inda kuna tare da Doktor Isam Al-Bashir, ya taba batunsa, ya ce wannan kudi da a ce za a doko a raba ma musulman duniya, kowa ya samu kamar $50,000 a cikin wannan kudi. Ya ce kudinmu ne, kowane shekara ana karban zakka ne, ana file yana aje a cikin bankin Islami. Amma in musulmi ya je zai taba kudin, sha ce, "Hey, ina za ka da shi?" In aka doki aka baka, she Yahudu da Nasara su ce za ka je da shi ne kai batun terrorist. Shi sa shebur kowa na tsoro, abin kuma yana ta karuwa ne. To amma akwai hanyoyi masu kyau wanda in musulmai suka bi wannan hanya, za a iya dokan wannan kudi ba tare da wani ya taba wani ba. Na ga cikin wannan hanya ne a anin ganin ku ga kunan kun zama mutum daya. Manufanku kuma bisa kan wannan kudi shine domin kowa ya yi riban abin da shi yake so. Misali, kamar at-tadamun al-islami ga mashari, wannan project da za mu soma shi da ke magana domin ya fidda musulmai a cikin talauci, khususan limamai da sarakai da malamai waɗanda aka ba su shugabancin al'umma. In suna cikin talauci, to talaucin bai barin mu. Amma in sun fita cikin talauci, to lokacin dan kadan da muka samu sun sikiyon shi, sun rika mana amana. To shi sa wanga abu da an bi kansu aka soma shi a bisa ga kan hanya mai kyau, shine mai ni na zo in rubuta sunana, ni ne wani, namba na kaza, mutumin gari kaza, ina son in yi kasuwanci tare da al'umma domin a yi riba tare, a huta tare. Wannan bangare da ni yake damuna shine yana cikin form ka gani, ina son in ainihin samu ilimina da ilimin yarana ya tafi ba tare da na yi wahala ba. Na biyu, a'a, ba shi na abin sona ba, ni abin sona ne ina son in samu wurin kwanciya, bi ma'ana gida. A'a, ba shi ba, ni abin sona ne ina son in dace da ainihin gona da nike noma, a duba min shi in samu sauki. A'a, ba shi ba, ni abin da nike so, ina son kudi ne domin in yi kasuwanci, domin duk inda zan je in karbi kudi duka she an sa riba kai, ai interest na kai. To wannan interest ya sa kowane lokaci in ni da arne muka fara kasuwanci, nan zuwa gaba shi yana iya karba, ni ban iya karba, shi ina fadiwa. Mai yasa? Don musulunci na ya hana ni. Alhalin akwai hanyar da musulunci ya aje a karbi ainihin rance da shi bisa kan hanyar murabaha ta riba da kuma hanya ta ainihin ba da zakka da jizya, wanda ba tare da ka biya interest ko one pin ba a kai. In dai ba wannan muka shigo da shi ba, musulmi ya jima yana wahala. Kuma aikinmu ne, kuma lokacin da muka taru mutane misali 10,000, 20,000, 15,000 sun amince a ba su rance ba tare da riba ba, to in an je da shi kaman Bankil Barakat daga Bahrain, da su sun duba, farkon abin da za su ce mana ne, in kun iya ku yi aiki da shari'ar musulunci don kudin musulmai ne, bai komi an ba ku shi. Sharati na biyu, kudin musulmai ne, amma kowa na cin amfanin shi in dai ya fita, ko da arne ne. Shi yasa in ya zo ya karbi, ba ba shi interest wadda sunan shi arne. Kamar da musulmi bai biya, haka kuma arne ko ba zai biya ba.
To waɗanga ababa duka hanyoyi ne wanda yake su Larabawa in suna gaba muna da sauki mu samu wannan shiga. Amma in ba irin kamar shinga da ke gaba ba, za a yi wannan movement tare da shi ba, duk wani baki da zai je suna tsoron shi. Don an try hanyoyi da dama, shi dai kadan cikin da yawa. To shi yasa bisa kan wannan, shi na ga ba inda za a iya a fahimci wannan ya kai ainihin mutane da ake ce musu masu ilimi ko masu neman ilimi, su ne Ahlus Sunna wal Jama'a. In ka dubi karatu da ake yi duka, ko ina mun ne. Shi yasa na ce mana muna da imamai biyu a Ghana. Muna da Peace Imam wanda yake shine Sharubutu, sa'an nan muna da imam na ilimi da ilimantarwa shine ainihin Haji Umar, wanda duk wani makaranta, duk wani makaranta za ka je duka, za ka ga daraktan makarantan, sawa'an makarantan na Tijaniya ne ko na Ahlus Sunna ne ko na wane ne, za ka ga wannan daraktan makarantan almajiri ne wurin Haji Umar ko kuwa almajiri ne wurin malamin Haji Umar. Ashe wannan na nuna cewa lalle kan wannan mashru yana nan aje, amma ba gama ba, ya fito ka gan shi a net, ya fito ka gan shi a masallacinka, a unguwanka, in ka riga ka shiga ciki, to in Allah ya yarda in ya fita kai gaban Balarabe, to zai zo maka da alkhairi mai yawa. Shi yasa ya ce yana bukatan liman ya yi addu'a kai, domin ni da shi mun zauna da liman, muka karanta ma liman duk abin da ya aje na tsarin wannan abin da in dai ya tafi haka, to za mu samu arzikinmu da ke wurin Larabawa ya shigo cikin West Africa, mu ci gaba da aiki. In muka yi wannan kuma, shugabanninmu na kasa sun gano kamar mun zo taimako ne, don kudaden ya shiga wurin noma, kudaden ya shiga wurin ruwa mai kyau, wurin kiwon lafiya, wurin ilimi. Ba wani shugaba da zai zauna shugabanci bai son wannan. To in wannan ya tabbata, muka nemi su ba mu dama mu bude bankin Islam, Islam na banki ta musulunci, to za su ba mu dama don sun san alkhairi mai yawa na wurinmu. Wannan shine gwargwado abin da zan iya fada, a jira saura cikin zantutuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jazakallah khair. Allah ya saka ma Sheikh da alkhairi. Amma musulmi, ba da bata lokaci ba, za mu kira bakonmu DCOP Mr. Idi Seidu Lansa, Greater Accra Regional Commander. Allah ya saka mishi da alkhairi. Irin tafiyan da ya yi har ya zo ya halarci irin wanga zama, ai kun san ba sauki ba ne irin mutum haka ya bar ayyukan shi, ya bar duk abin da yake yi saboda ya halarci wanga zama na musulunci. Allah ya kiyaye shi, Allah ya ja zamaninsa, Allah ya kara mishi matsayi, Allah ya sa albarka cikin rayuwarsa duka baki daya. Muna son mu ji maganan bakinka, falyatafaddal mashkuran ma'jura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh. I'm very happy to be here today once again. I was here during the Ramadan, one of the days for Tahajjud. And yesterday, Sheikh extended another invitation to me. And this is opportunity I've been looking for. Even though today I was very tight, but I still have to squeeze to come. I have a simple message. This time round, I don't want my message to be a headache to me alone. I want every one of us seated here to be an ambassador. An ambassador of good behavior, an ambassador of educating and advising we the Muslims, so that all of us, all of us, so that all of us will live the life that is expected of us as Muslims. The Holy Quran tells us that we are the best of people. But unfortunately, if we sit down and ask ourselves, am I the best people? Am I the best of the people that the Holy Quran is talking about? And as we always emphasize, The non-Muslims do not read the Holy Quran. In actual fact, in the church, they are told never to touch the Holy Quran. Because they know when you touch it, when you are inquisitive and you touch it, you would like to read. And when you read one or two verses, you keep reading. And that is where your salvation will come. They don't want their people to turn into Muslims, so they tell them not to touch it. So they don't read the whole Quran. They don't read the Hadith. It's all of us seated here that they read. And they read it by our conduct, our character. So my message to all of you is that let us all change to live in accordance with the dictates of the Holy Quran and the Hadith of the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. As regional commander, I've come to discover that a lot of Muslims in Ghana and in Accra in particular were engaged in trade and consumption of intoxicants. This is not theory, this is practical, and I always have figures to back it up. Whenever we embark on operations to get out people who are bad examples to our youth, the ghettos, the places where weed is being sold and consumed, tramol, and all those things, whenever we swoop, the majority of people we get are Muslims. Almost in every zongo, that is the collection of where the majority are Muslims. Every corner you turn, you find somebody selling Indian hemp. You find places where young men and women sit and smoke day and night. So I want all of us to be ambassadors to tell our brothers and sisters that it is against Islam, it's haram. As a Muslim, if you consume, if you take tramol or Indian hemp or cocaine or heroin. But what is prevalent in Ghana so much What is prevalent in Ghana so much is the consumption of weed. And for me, my understanding is that despite that we have injunctions in the Holy Quran that tells us not to take it, sometimes I feel the explanation that we have given to it. Because I'm yet to find an akpeteshie bar operated by a Muslim. But yet, Muslims are selling Indian hemp. They lead in the number of people who sell Indian hemp. They also consume it. As I said, anytime we swoop, we carry out a swoop. And when they bring the people, the names that are coming embarrasses me as a Muslim regional police commander. When it comes to distribution, I have arrested Four people who brought in Indian hemp into Accra. And they were Muslims who brought it to come and distribute. And on the parcels, the name that they wrote on the parcels to come and distribute were also Muslim names. From August last year to date, I've arrested 725 parcels of compressed parcels of Indian hemp that were being brought into Accra. And they are being sent to all the Muslim communities that you know of in Accra. In fact, the first person I arrested with 25 slabs was in Medina here. He had actually brought it and almost finished the distribution when we got information and came on him, and only 25 were left. The rest were all taken. Subsequently, we kept arresting, and all the people who are bringing it into Accra to come and sell are Muslims, and the people that are coming to distribute it to are also Muslims. So I'm calling on every Muslim here, whether you are an imam, you are a student, at least all of us can pick copies of the Holy Quran and read. When we go to Quran chapter 2, verses 219, that's Surah Al-Baqarah, verse 219. Allah subhanahu wa ta'ala tells us that gambling and consumption of intoxicants, they give us a little benefit and greater harm. Yes, you say you want to go high. Thank you very much.
ويسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تتفكرون.
MashaAllah. I wish I could imitate Sheikh. So Allah subhanahu wa ta'ala is telling us, yes, when you smoke or you gamble, you get some small benefit. But it will also harm you bigger than the benefit. Why is Allah telling us this? Let's go back to history. In the period of Al-Jahiliyyah, what the Englishman said, in the period of ignorance, when Islam had not yet come or has not yet gotten to Arabia, Arabs were heavy drunkards. They brew a lot of, let me call it wine or giya. And they pride themselves in drinking more than the other. It was always a challenge. But when these verses came, some of them who had Iman, they stopped. But others still continued to take it small, small. Then Allah subhanahu wa ta'ala again came in the Holy Quran, chapter 5, verse 90 and 91.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر
The Holy Quran, chapter 5, that is Surah Al-Maida, verses 90 and 91. Allah subhanahu wa ta'ala tells us that consumption of intoxicants and gambling is the ways of Satan. We are all Muslims. We know that if you follow Satan, you are going to hell. Who amongst here wants to go to hell? If you want to go to hell, you have no business being here. I want to go to heaven, inshallah. That's why I'm here. And I believe all of you want to go to heaven. So that is why I want every one of us here to be an ambassador, to tell our brothers and our sisters that if they want to go to heaven with us, they should stop consuming any intoxicants. Our definition used to be giya. So he will not take alcohol, but he will smoke Indian hemp and come to the masjid. He will take tramol and come to the masjid. He will take cocaine and come to the masjid. Now let us tell them that all those things are intoxicants and the Holy Quran forbids them. They are haram. I believe when we do that, we'll win back our young ones so that they will not be junks. They will not influence the youth, the children. So that our young ones can live well and study and be good people within the Muslim community. That is why I want all of us to support in this particular fight. Let us fight against these evils that Allah subhanahu wa ta'ala has told us. When you turn in almost every community within the Muslim, I mean, in every area within the Muslim community, you will find soccer bet. When they are playing matches, you go in, it is full to capacity. If this place was a soccer bet and Chelsea is playing or Barcelona is playing, there wouldn't have been space here. It would have been full to capacity. Meanwhile, when we call Azan, few people come into the masjid. So let us look at that one. Both the smoking and smoking of weed, heroin, cocaine, and the gambling are all evil things that is affecting the Muslim community. And it is our duty, our role to fight it. Let me come to another topic on indiscipline. Majority of motorbikers in the Accra metropolis, unfortunately, are again Muslims. And we are very impatient when we are riding the motorbikes. As a result of that, when you go to the hospitals at the emergency and casualty wards, you find our brothers lying down on admission. Some getting their legs amputated, some their arms amputated, some dying, and we are burying them every day. Already we don't have the money. And yet, they go out, they get the accident, they go to hospital, we have to spend the little money we have on them. On Eid Day, the Inspector General of Police, Dr. Dampare, together with myself and another brother, Alhaji Shuraj, we decided to go out and wish to some selected Muslim community to wish them Barka da Sallah. We were in Ablekuma Joma. We were in Fadama Zongo. We also paid courtesy call on the chief imam. We were in Abeka Zongo. Even in Medina here, we came to Medina Zongo. Everywhere we went, the message was the two things: motorbike usage by our children, some below the ages of 15. And they always get accidents, some die. They were appealing to the Inspector General of Police.
And we made them to know nobody is preventing you from riding a motorbike, but you must be of age. Number two, you must have license. Number three, the motorbike should be registered and have roadworthy certificate. It should have number plate and it should have insurance. How many of our motorbikes that we ride even have registration number? How many of them have roadworthy certificate or insurance? We have launched a program. The program is called PARI. It is against indiscipline of motor riders. If you are riding your motorbike and you come to particular intersection, traffic light, the very Zongo Junction here, and the traffic says red, please stop. 1 minute, it will turn green and you will be allowed to go. If you refuse and ride through the red light, we will pick you up. I assure you, the motor court is at La, behind the administration. When we take you there, believe me, you spend 30 days in jail. This one, no Salatu ala Nabi. Because we have cameras there. And the officers who will follow you and arrest you also have body cameras. So whatever is going on is being watched at the police headquarters. You see, this is dunya o. We haven't gone to Akhirah yet o. Allah's own cameras are on us. So whatever bad thing we do, Allah is watching us. He might not catch us now. But as for me, when you are doing bad and I see you, I will catch you right now on earth and take you through the processes, take you to court, and you go and spend 30 days. Just standing, waiting for 1 minute is too much for you. You go and serve at Nsawam or Ankaful for 30 days. In addition to a fine. I don't think this is good for us. I don't think this is good for us. So I'm appealing to all of us. Let us all be the ambassador. I can't be in everybody's house to tell them what to do. I want you to support me so that at least during the tenure of a Muslim regional commander, we reduce crime, we increase discipline. My time is up. On this note, I thank you all, and I thank Sheikh. I thank Sheikh. The first English Quran I got was given to me by Sheikh. I wouldn't have made justice to my coming without acknowledging him. And that was in 1989. He did not only give us the Holy Quran, he gave us mat for us to be praying and other Islamic books. Thank you very much, Sheikh. So on this note, I thank you all very much. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mun samu regional commander ya zo ya yi muna nasihu masu albarka. Ba da bata lokaci ba, ban so in ja zancen, amma ina son in summarize abin da ya faɗi cikin minti 1. Shine regional commander farko ya ce mana mu musulmai ne. Wai in ka je cikin churches, ana hana mutum, ana hana su kafiran nan su karanta Alkur'ani. Wai me yasa ake hana su? Ba wai ana hana su bane saboda ana ganin kaman kar su karanta Alkur'ani ko a, ana hana su ne saboda in sun bude sun karanta, da mai shi ya karanta aya guda, ya karanta na biyu, ya karanta na biyu, ya karanta na uku, Har ya zo ya zama musulmi. Yasa ana ba su warning kar su taba Alkur'ani na, ba wai kar su taba shi saboda Allah ya hana su taba shi ba, a'a, kar su taba shi saboda in sun karanta sun zama musulmai. Yasa shi ya ce musulmi, in kana da Alkur'ani, kai musulmi ne. Shi Christian nan an hana shi ya taba Alkur'ani. So ya zai san musulunci? Ba inda zai gane musulunci shi dai through halayenmu. Idan mu halayenmu na da kyau, to lokacin ya shiga musulunci, ba saboda ya karanta Alkur'ani ba, saboda halayyanmu na kwarai shi zai bari ya zama musulmi. Magana na biyu kuma, kun ga yadda ake magana ran shi a bace, ya zo nan regional commander yana shiga yana fita, amma wai tun inda ake sadda taba da inda ake shan taba duka musulmai ne. Ya kamo mutane da yawa, wai an taba kama 725 persons da aka kama na wee wanda aka bari ya sha ruwan nan, ya yake ana nada shi ne sosai mai nauyin nan. Wai ya kama 725 persons duka waɗanda suka aika wannan parcels nan sunan musulmai ke kai, waɗanda aka kama suna riƙe da parcels nan kuma sunan musulmai ke kai. Wani aika ma wani parcels ina rabawa, sauran 25 parcels nan Madina aka kama mai shi musulmi ne. Isa masu sayar da wee, masu aikawa, masu rabawa musulmai ne. Ya ce ina za mu? Sai ya kamata mu tashi mu saya, mu ma mu tashi. Shi yana mamaki kaman ba ko malumman ne suna bambanta, suna ce ma mutane giya haramu ne, amma ba san kamar wee ma shi ma giya ne. Shi ma giya ne, yasa ba faɗi musu. Yasa wai mu tashi mu ma malumma mu yi ƙoƙari muna fahimtar da mutane da wee da akpeteshie duka guda. Wai shi da ya zo Accra bai samu akpeteshie bar da musulmi yake da shi ba, amma ya samu inda ake sayar da wiwi duka musulmai ne kuma suke sarwa. Ce me yasa ba su sayar da akpeteshie suna sayar da wee? Yasa suna bambanta tsakanin giya da wee kenan. Mu yi musu bayani. Karshen bayanin da ya yi, wai ka duba kuma motor riders waɗanda ke amfani da moto, da yawansu musulmai ne, amma ba su bin ka'idodi, suna wani tashin hankali, wani a beat traffic, a yi kaza, duka su ne. Wani ka je hospital ka samu yaran musulmai da wanda aka yanka kafan shi da wanda aka yanka hannun shi saboda ba bin ka'idodi. Isa yana roƙon mu, mu yi ma yaran mu magana, mu yi ƙoƙari in kana da moto ne ka bi ka'idodin, ka yi ma moto insurance, ka yi mishi road worthy, ka yi mishi abin da ya kamata a yi duka a yi, kuma in an kai wurin traffic light a saya, saboda shi ya ga wanda ya wuce traffic ko ya yi wani laifi ya kama mai shi, kuma an je a kulle mai shi, saboda yana so ya kawo discipline a cikin Accra. Allah ya sa mu dace. Mun gode sosai. Muna nan shi deputy Malian community da ke Ghana, deputy shi, shugaban 'yan Mali duka baki ɗaya, deputy shi ya shigo nan ga, Hamid Muhammad, muna yi mishi sannu da zuwa. Allah ya saka maka da alkhairi da yadda ka tako ka zo. Barakallahu fi. Bayan haka na kira Sheikh Muhammad Awwal, akwai presentation da za a yi ma wannan regional commander, sannan mu ci gaba da bayani.